Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin ci gaban wasiƙa da matasa suka aikawa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a tashar mu ta ARA Digital. Wasiƙa ta ci gaba da cewa, bari mu tunawa, wato mu tunawa maka tun daga 1999 zuwa 2007, lokacin da ka yi gwamnatin jihar Legas a lokacin AD. Jam'iyyar ku ta sha bamban da jam'iyyun Najeriya, kuma duk da rashin fahimtar juna da aka yi, mai girma Olusegun Obasanjo ya jagoranci gwamnatin tarayya, bai yi wani yunkuri na ƙwace wa'adin da mutanen jihar Legas na gari suka baku ba, domin da ya so zai iya ƙwace kujerarka, duk da cewa zaɓarka aka yi don tafiyar da al'ummar jihar bisa doron doka da oda, kuma sai da ka gama daga 1999 zuwa 2007. Da haka barin wasu da ake zargin 'ya'yan gwamnatinka ne su shirya maƙarƙashiyar ƙwace al'ummar Kano gwamnatinsu ba daidai ba ne. Wannan ƙiyayya ce ƙarara ga al'ummar jihar Kano, kuma an fara samun shakku kan ƙudurorinku na tabbatar da tsarin dimokuraɗiyya da aka kafa a tsarin zaɓe. Wannan rashin adalci yasa 'yan Najeriya sun daina jin akwai adalci a gwamnatin ku. Makircin da ake ganin wasu da ake zargin suna cikin gwamnatin ne, wanda ba don komai suke shirya hakan ba sai domin ruguza jihar Kano. Sakamakon idan rikici ya fara a Kano ba lallai ya ƙare ba, kuma ko shakka babu abin zai haifar da mummunar illa ga sauran jihohin tarayyar Najeriya. Da haka amfani da siyasa wajen tarayyar, wato tayar da rikici a Kano ta hanyar kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna, tabbas misali ne na haifar da rikici wanda zai yi wuya a shawo kansa bisa ga tada zaune tsaye sakamakon hukuncin kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamnan jihar Kano. Da haka babu wani lokaci da ya fi dacewa da ku yi aiki da rashin adalci kamar yanzu don daƙile afkuwar lamarin ta hanyar yin galaba akan 'yan jam'iyyar ku da ake zargin suna da hannu a cikin wannan wato riƙon sakainar kashi na siyasa. Wannan takarda ta samu sa hannun Dr. Ali Idris, muƙaddashin shugaba na ƙasa, sai sakataren yaɗa labarai na ƙasa, Comrade Adiku Omale Joshua. To, da fatan saƙon zai je ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Allah kuma ya sa ta haifar da ɗa mai ido. Allah ya zaɓa wa Kanawa abin da ya fi alkhairi a gare su. Allah kuma ya dawamar da zaman lafiya a jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya. A biyo mu a cikin shiri na gaba tashar mu ta ARA Digital domin samun wasu sababbin labaran da dumadumin su.